Kulikita mubarra'an.
Baya ta farko an gaba ta malam dangane da karatun Alkur'ani da ake so da yawaita sadaka da zikiri a cikin azumi. Ce to mu teloli a cikin dararen azumi kwanan ɗinki ake yi, watakila ma a ta sa waƙoƙi haka saboda ɗinkin ya fi sauri, wasu kuma suna ta salloli. To amma watakila muna burin ya zama an cika alkawari ne, to ko kuma dai akwai wata hanya da za a bamu wanda za mu abin nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai ina ga a Sheikh Abdullah ibn Fodi ta gamo da wallahi bi rahmatihi a littafinsa Diya'u Ulumuddin ya karkasa a rayuwar mutane da yadda ya kamata ta zama. Mai sana'a akwai tsarinsa, ba sai aka yi zauna ya ta zikiri ta salloli ba, tunda sana'a yake. Wannan sana'ar so yake ya ci da kansa da halak, yana so ya ci da iyalinsa da halak, sannan yana so ya ba da gudunmawarsa ta farilla kifaya ga al'ummar musulmi, don ba a ce kowa sai ya zama tela ba. In ya zo yana tela, farilla kifaya yake bara, wata ibada yake ta musamman, wanda idan babu musulmi a ciki dole sai dai musulmi su buƙaci wanda ba musulmi ba su musu. Al'ummar musulmi gaba ɗaya ta haɗu cikin zunubi, to ka ɗauke mata zunubi da wannan da kake yi. So da kana da abu uku kenan. Sannan akwai alkawari da ka yi, wanda anan za ka zama wakilin musulunci, ka ba da shaida a musulunci cewa musulunci ya tarbiyyanci 'ya'yan cikinsa da akhlaq, in sun faɗa za su cika, iza ahadu awfu wa in aqadu shaddu. Saboda ka kai alkawari ka cika, da ka za ka mai da hankali a wajen yin aikin domin a cika alkawari. In an cika alkawarin nan, yara na gida ƙanana ranar sallah su fito suna munna. In ba a cika alkawari ba, a zo ranar sallah rashi ta koke-koke. To kaga wannan abin da kake yi shi ma an za ka cika alkawari ibada ce. Saboda ka a nan in ka ajiye ka tafi doguwar sallah, to anan kuma ƙarshe sai kai laifi, domin wancan shine wajibi a kanka, ba za ka bari ka tafi wancan ba. Wa'anda ba su da irin wannan su je su yi wannan, kai kuma ka je kai wannan. Sannan maganar zikiri da aka ce an ta mota wala sanuka raɗabin bi zikirin lahi, ai kana yin ɗinkin kana astaghfirullah astaghfirullah, kana yi kana subhanallah subhanallah, kana yi kana la ilaha illallah la ilaha, sai ka yi wuri, sai ka yi adadi mai yawan da watakila wani in ya zauna shi ma ba zai iya haka ma ba ma ibada yake ba. Saboda a musulunci ibada ba ta da nauyi, kana cikin yin wa'annan duk a mazaunin ibada saboda da manufa kake. Sannan kuma wannan lafazin da kake na harshe na ambatan Allah zai yiwu. Wani kuma kana hakan zaka dinga tilawa Qur'ani kana yi, wannan shine. Amma magana sai an sa kaɗe-kaɗe, wannan zamananci ne. Amma dai a yi wani abu da zai zama kiɗa ko ai waƙa kai, wannan zuciya ɗan adam takan so haka, yana yi yana ambatan wani abu sai ya dinga samun ƙarfin gwiwa. So da an ga annabi alaihi salatu wasallam sahabbansa da suna ginin masallaci, ai an ga suna yin wannan lokacin da suke Ahzab suna haƙa rami, suna yi wallahi laulallahu ma sallaina wa ma tasaddaqana wala amanna fa anzilan sakinatan alaina wasabbitil aqdama illa qina. Can kuma sai ginin masallaci suna Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah farhamil ansara wal muhajira. Haka suke ta yi, wata rayuwa sai ta lahira. Allah ka ji kan mutanen Madina, Allah ka ji kan masu hijira. Kuma da lafazin waƙa suke. Ko nan ƙasar ai lokacin lautai ba ruwa, ana faman wahala, in an tashi ɗiban ruwa da karɓi ake sawa, sai a sa a ɗaura wata karkari igiya, in an zira abin ana dukan ta karkarin yana tafiya. Sai gugan mai ƙarfi ne mai ɗauko ruwa da ya mutum ɗaya ba zai iya ja shi ba, sai ga an taru, in wannan ya ja ana ja da me suke, da lawanzan na suke ana ja ana lawanzan na hazal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian khashi'an mutasaddian, ana da haka ake jan gugan. To ai kaga sun yi abin da zai karfa musu ga, amma kuma sunan Allah suka faɗa. In wannan ya ja sai ya jefa wancan, shi ma yana ana khashi'an mutasaddian khashi'an mutasaddian khashi'an mutasaddian, da haka suke yi.
To mutane yanzu ko duk tunaninsu na Turawa ne mafi yawa, shi yasa ba sa tunanin wani abu da ya shafe su. Musulunci na da hadararsa mai zaman kanta, duk ci gaban da kake so akwai a cikinsa. In ka bi shi za ka samu abin da kake buƙata. Wannan kaɗai shi zan wa gyara na magana sai sun sa kiɗa. Sannan lokacin da ake sa kiɗan, waɗansu a wani gurin suna can suna lazimi, wani yana karanta wani abu a jere ike, in kana yi tilawa ike za ka dinga sa masa wato hargitsi da wato rikita shi, yana sallah kana jefa masa wannan. To a nan gurin ko sai kai cuta. In ka cuci musulmi kuma bigairi maktasabu faqad tamalu buhtanan wa isman mubina, sai mutum ya samu zunubi. In kiyama ta ce sai a dora masa kazuwa wadda in ya soma susa sai ya taɓo ƙashi, sai Allah ce a tambaye shi yana jin wuya, ya ce waya ai ba ma a magana, sai Allah ce ya tuna lokacin da ya dinga cutar musulmi, wannan ita ake sakawa a yau. Saboda haka duk abin da za a wayi gari ka cutatar da makocinka ko wani wanda yake hulɗa da kai, to ka kiyaye ta. Allah baya barin wannan abun ya wuce, kiyama sai ya kawo mutum ya masa abu. Wannan su samu wani abu da yadda za su yi, amma ba wannan ba. In kuma za su yi, in zana da wanda suna da sound proof, in suka saka suka rufe ba wanda zai ji daga waje. Wannan kamar da ƙasar Turkiya suke yi, sun yadda ka saka kiɗa ka ƙure shi, amma sai ka sa sound proof a ɗakin da kake, kai kaɗai za ka ji, na bakin ƙofa amma ba zai ji ba, kai ka jawo, amma ba za ka taɓa wani ba. Su ko injin niƙa irin wannan ba sa yadda a sa mai ƙarfi, sai dai mai ƙara kaɗan, saboda kan maƙocinka ya cutu, ko da kula da haƙƙin mutane. Wannan kawai shi zan faɗa. Ya kamata da a kiyaye ibada kuke teloli, amma ku kiyaye ɗinki wanda ya saba wa Allah. Duk ɗinkin da za ku yi mata su fito da yayi wanda za a saba wa Allah da shi, to in ka yi ka tabbatar gobe kiyama kai ne farkon wanda Allah zai fara tsayarwa. Kuma ka ci amana ta sana'ar da Allah ya koya baka, ka koya, ya baka kwakwalo da ta koya, ya halicci hannayen da su kake iya yanyankawa kai komai, da lokacin da ya baka da zaman lafiya. Wa'yansu irinka suna can a gurin yaƙi, an fatattaka su, sun tarwatse, ba sa cikin iyali, ba sa cikin jama'a. Kai bai jarrabe ka da ba, kuma sai ka yi masa abin da baya so, kai abin da zai saba masa. To in kai haka ka ci amanar sana'ar, ka ci amanar hannu, ka ci amanar ƙwaƙwalwa, ka ci amanar wanda ya koya maka sana'ar shi ma, don bai koya maka kai haka ba. Ya kamata mutane su shiga cikin ta'awun alal birri wat taqwa, wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.